Arzik, wanda yanzu shine mai ba gwamna shawara kan ilimi mai zurfi, da sakatarensa Dr. Yusuf Kofar Mata, wanda kuma shine a yanzu ya zamanto wato kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Kano, da sauran mambobinsu, na su yi da gaske, su yi gaggawa su tantance 'yan jihar Kano mutum 1,001, abin da ake kira 101, domin su tafi ƙasashen waje ƙaro karatu karo na biyu, wato digiri na biyu. Wannan ci gaba ne da aka samu na wannan yunkuri na kai 'yan jihar Kano ƙasashen duniya su yi karatu, su yi gogayya da dukkanin masu ilimi a ƙasashen duniya, kuma su ɗauko albarkatun da ke cikin wannan karatu su kawo mana shi wannan gida tamu, wannan ƙasa tamu da jihar Kano baki ɗaya. Su sun yi wannan aiki, sun kuma za a iya cewa sun gama. Yanzu ana kan ƙadami na ganin cewar insha Allah a wannan kwana 100 masu albarka, wasu daga cikin waɗannan ɗalibai wanda su tafi karatun digiri na biyu, masters, sun hau jirgi sun bar jihar Kano, sun bar tarayyar Najeriya a wannan rana. Shirye-shirye sun yi nisa daga kan wato nema musu biza, nema musu tiket, a uwa uba nema musu guraben karatun a jami'o'i daban-daban na ƙasashe daban-daban, da kuma ganin ya za a yi a inganta wato rayuwarsu, a mutunta su, a kimanta su, samu cikakkiyar daraja idan sun je waɗannan ƙasashe domin ƙaro karatu. Da girma gwamna ya umarci Jami'ar Bayero ta Kano a lissafto shin mutum nawa ne ma 'yan jihar Kano wanda ba su biya waɗannan kuɗaɗe ba domin su ci gaba da karatunsu. Kuma aka haɗa lissafi, kuɗaɗe suka tashi wuri na guga wuri naira miliyan 700 da wani abu. Nan take mai girma gwamna ya ba da sanarwa, ya aminta za a biya wa duk 'yan jihar Kano a waɗannan kuɗaɗe. To wannan kaga ya ma wuce scholarship, sai dai mu kira shi wasan irin suna da wani tallafi na musamman. Wannan ceto ne, ceto na gaggawa. Mai girma gwamna a ɓangaren ba da tallafi ya yi irinsa na farko don tausayawa, don duban da ƙangin rayuwa, don duban matsi na tattalin arziki da aka shiga yanzu. Da girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin dukkanin makarantu mallakar jihar Kano, haɗa da jami'o'i biyu da Kumbotso da Kano Polytechnic da sauran ire-irensu a ko'ina, an rage kashi 50 cikin 100 na kuɗaɗen registration na waɗannan makarantu. Wannan gagarumar nasara ce kuma abin ayaba ce, ayaba ne mai girma gwamna duka a cikin wannan kwana 100 masu albarka, cikin wannan gwalagwalan kwana 100 ya aiwatar da wannan aiki a ɓangaren fannin tallafi na ilimi. A madadin mutanen jihar Kano gabaki ɗaya, in yi wa mai girma gwamna godiya ta musamman da wannan tunani da ya yi da ci gaba da wannan aiki na wato samar da guraben ƙaro ilimi na digiri na biyu da na uku ga 'ya'yan jihar Kano a ƙasashe daban-daban da kuma cikin gida.